أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa yadda shi da amincewar shi ya kuma tattara mu a farfajiyar wannan masallaci na tudu da ke cikin wannan gari na Sonani, shine don mu ci gaba da tafsiri na watan Ramadan kamar yadda aka saba duk shekara. A wannan shekara ta 1445, wanda yau ko in ci wannan dare shine dare na 13 Ga wannan wata na Ramadan na wannan shekara, kamar yadda na gabatar. Kusan tun harkon dareren wannan wata muna ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma tare da bibiyar bayanin da an kai ƙarƙashin ayoyin da muka karanta a cikin littafin tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, duk da mana bibiyar ta'aliki da takhariji da kuma tahqiqi wanda ɗaya daga cikin manyan malamai a Jami'atul Azhar da an Misira yawa wannan littafi na Raddul Azhan, cewa da Malam Abubakar Ali Albami, Allah ya saka mashi da alkhairi. Muna Suratu Tahrim, kuma karatunmu yana gudana a ƙarƙashin aya ta 5, sai lokaci ya halin shi. Wato ayar da ke magana akan wani taimako da Allah ta'ala ya tabbatar da za a yi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da a ce rabuwa ta faru tsakani ne da iyalin shi, cewa Allah zai taimaka mai. Hakanan hadde zuwa ƙarshe mala'iku ne na gani ya samu canji na wa'anda ya yi wa'anda ya rabu da su na iyali, su ma an bato mana siffofinsu da halayensu, tun daga cewa za su zama musulmi na ƙwarai har zuwa ƙarshen da yake cewa za a ba shi wato nau'i daban-daban, nau'in jawari da kuma nau'in budare. Muna cikin tattauna ƙarin bayanin da malamai suka yi akan wannan, cewa idan muka dubi waɗannan nau'in mataye guda biyu da Allah ta'ala ya ambaci cewa wayanda za a hurhura ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, to akwai waɗannan nau'ukan guda biyu, na jaware da kuma budare. Kowace mun faɗi fa'ida da alfanu da take da shi akan ‘yan uwarta. Mun faɗi na jawara, muna cikin na budurwa ne sai lokaci ya yi, duk da shi ma a gurguje mun faɗi abin da ya sauƙaƙa. Ƙarshen dai bayani, malamai suka nuna mana ita wannan aya ta 5 a cikin Suratul Tahrim tana zama hujja cewa matar da an mafificiya daga cikin mataye musulmai ita ce matar da ta siffantu da siffa ta jin tsoron Allah. Duk in ana maganar mata mafifita a wurin Allah da Annabi, to ita ce matar da ta siffanta da kiyaye dokokin Allah da bin Allah da bin karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ita ta kowace. Kaga wannan yana daidai da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ba da labarin ɗabi'a 'yan adam tun tun tun, cewa tunkahul mar'atu li arba'in, abu huɗu shi ka sa namiji yayi tsaye sai ya auri mace. Abubuwa huɗu nan ba umarni ne manzon Allah ya ba, Labari ne shi ke badawa na ɗabi'a 'yan adam. Ɗan adam yana da ra'ayin ya samu mace mai kuɗi, balle ma irin zamanin gada ake ciki ko shi dai da hajiya, saboda ya ga hajiya ta cika hannu da kuɗi. Tunani ne ai ko bai yi wani dogon cefane ba, shi bai da matsala. Ko hajiya ta baya cikin son ranta, ko ya tsara ta shi samu abin da ya samu shi ta wurin harkar gaba ne. Wani saboda irin waɗanga tunanin na mace in tana da dukiya za ka ga ya riƙe abin nan kambi ne shi da siya aure ta. Wata kuma za ka isko ɗayan manya ta, ɗayan manya ce, yana son shi aure ta saboda yan ana magana matsayi ne sai ya ce ai ɗayan masu gari yake aure da ita, ko ɗayan wani babban mai muƙami a cikin al'ummar da yake. Ko ita karan kanta wato babba ce, ta ji gishiri, tana faɗa a ji, ko kuma kyawu a ce ya fara fet hancin na haɓaka da duk siffar da za a faɗi. To ɗabi'a 'yan adam tun suna son irin waɗannan mata. Annabi ya ce ko kuma mai addini, wato tana da alamu na riko da addini a bayyananta, a inda take ita ɗaya in tana cikin taron mutane, mutane sun fahimci baiwa Allah ce wadda ta san Allah kuma take ƙoƙarin yi mai biyayya. Sai annabi ya ce to yanzu ka aure ka samu matar da ka gane mai addini ce. Duk wayancan uku fa ka su gehe, riko mai addini. Dan duk wayancan uku na farko ana iya samun matsala a yau da kullum, amma shi addini ba, in Allah ya tsare shi sai aljanna. Allah ka tsare mana addinin mu. Don haka sai malamai ta hakiki yake cewa a ƙarƙashin wannan bayanin akan abin da ya shahi auren budurwa, ya ce Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala da Imam Muslim, ko shi da Imam al-Bukhari din shi ya ruwaya wannan hadisin kawai. Hadisi ne wanda an ka samu daga uwan muminai Aisha radiyallahu anha. Aisha ta ce, na ci ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita law nazalta wadiyan wa fihi shajaratun qad ukila minha. Aisha ta ce manzon Allah ga tambaya, yayin da kana cikin tahiya tare da dabbobinka sai ka kai wani daji sai ka sauka ka yadda zango, sai ya zan itatuwan da awwanan kewayen da ka sauka itatuwa ne waɗanda dabbobi duk sun yi kiwo gare su, sannan kai kuma yanzu ga ka zo ka sauka da naka. Wa wajadta shajaran lam yu'kal minha, can kuma sai ka ga wata icenya wadda ita wannan icenya babu dabba da ta ci wani abu ciki. Fi ayyuha kunta tarta'u ba'iraka ya rasulullah, to idan kana son ka gabatar da dabba ka ta yi kiwo, hususan raƙumin ka yi kiwo cikin itacen nan guda biyu, wagga ka isko an yi kiwo an rage, ita kuwa ga babu wanda ya kiyace komai ciki, Aisha ta ce, shin wai cikin itatuwan ga guda biyu wace ce za ka sake raƙumin ka yi kiwo gare ta? Ƙala fillati lam yarta minha. Ya ce, a Aisha, ga dabbar da ba a yi kiwon komi a kanta ba, nan zan ɗaura raƙumina shi ya kiwo. Yani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yatazawwaj bikran ghayraha. Wannan huɗu bayanin da Aisha take son ta kawo shine don ta nuna duk matan da manzon Allah ya aura sallallahu alaihi wasallam bai taba auren budurwa ba sai ita. Tallin tal auren da an kai tana yar shekara 8. Tana yar shekara nawa? 8. Tsakanin shekara 10 da wani abu ta yi aggai. Ai mun san aggai ko? Ma'ana aka kai ta ɗakinta. Annabi ya koma ga Allah tana shekara 18. Kenan shekara su 10 da aure ta koma ga Allah. Ai ya koma ga Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka dibi cikin hadisi na Aisha, wato akwai nuna muhimmancin auren budurwa. Ko tunda shi ta kasanta gwadi. To magana mai addini fa, shi ma nan Malam Abubakar Ali Albani sai yake cewa Imam Muslim ya hadda hadisi daga Abdullahi dan Amr. Abdullahi dan Amr yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ad-dunya mata'un. Duniya wato wuri ce na jin daɗi da morewa, balle Allah ya baka kaya, an yadda ma ka fantama daidai karantawar shari'a. Ina sauraron Dr. Abin nan Mansur Isa Yalwa aka ce kowa a wani kilif nashi yake cewa duk musulmin da Allah ya ba kuɗi kuma ya zan bai cin kuɗin nan, to in kana buƙatar tataccen ba ƙauye ka kai gare tsaya nan. Malam Ahmad, in ji wannan babban malamin, Allah ya samu wasu tarin wazo biyoyi, ko in ce dubbai ko miliyoyi, ya aza hannu ne saman tsararsu, babu wanda zai motsa sai da izini ne, amma kuma sai ya samu matsala bai ci. Jama'a akwai irin waɗannan fa. To yana magana ba ƙauye, wannan shi ya ba ƙauye. Ga kuɗi ba ka cin abinci mai kyau, ga kuɗi da kai da mai maka hidima ɗan ga aikinka ba ku da bambanci wurin sutura. Ɗan abin gana hawa wanda za ka ruga da gudu ka taika yi buƙata, ko shi sai ka dibi wanda an gama yayi ka kwasowa. Kaga akwai matsala. Irin waɗannan wanda Allah ya ba kuɗi ba su ci, wala ba ka son shan ruwa garkarsu. Yanzu ba lokacin shan ruwa ba ne, ba ka son shan ruwa garkarsu. Ah, an zo shan ruwa kawai an kawo ma ruwan cikin tukunya ko karhi, ka waiwaya can sai ka isko kunun tsamiya. Ana sallame sallah sai a kawo kuloli, wai miya ciki tuwon janjara ne da mai ɓakko. Shi wanga da Allah in akwai fa'ida ga buɗin baki garkan mutum, ai tashi ragaggaci. Kuma da gani ne ka san Allah ya ba da abu. Da haka yana daga cikin wato duniya, abin da za ka yi cikin duniya, Allah ya baka abin da za ka ji daɗi, ka ji daɗi. Ya baka kuɗi, ya baka mulki, ya baka faɗa aji, kana iya morewa Daidai matsayin da Allah ya baka, to kakka zan wani irin damagun. Wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Cikin kayan da an mafifita waɗanda zaka samu ka ji daɗin duniya da su, shine ka samu mata ƙwarai. Matawa mata ƙwarai. Allah ka ba mu matan ƙwarai. Ita kowace duk siffarta wala abu ya wuce, duk siffarta abu ya wuce. Kana gida halayenta abun yabo ne, baka gida halayenta abun yabo ne, gare ka ne halayenta abun yabo ne, ga ɗiyanta ne halayenta abun yabo ne, ga kishiyoyinta ne ko ɗiyan kishiyoyi, ita da kowa tana da ɗabi'u na ƙwarai, tana tausanka, tana riƙe maka amana, tana bin hanyoyin duk da take ganin cewa 'yan tabbi za su zan taimako gare ka, to za ta bi. Irin waɗannan mata sun yi kaɗan, ba su da yawa cikinmu. To Allah ka ba mu su. Wai Malam Abba Jega ka ba da wani labarin tahiya, Allah ya ƙara mai lahiya. Wa'azi ne za shi da Jega, ka kewaya ka bi Zamfara, ka bi Kano, ka haɗa wani yanki na Bauchi, ka hita ka haɗa wani yanki na Yobe, sannan ka hita can wajen Diffa. Ga lokacin zuwa wa'azi ya yi, sannan kuma malam bai da ko sisi na shan mai. Kuma ka san shi ɗabi'an Malam Abba Jega wanda Allah ya ni'imta shi da ita, ba a roƙon mutane, kuma ma baka bashi shi ansa. Ka san wasu kaya sai amali. Don Allah ƙarfe 5 ta buga, babu sugan kunu, babu ɗan abin da ka saba sauwa na kankara. Don Allah yanzu tsakanin na nesa da na kusa, duk wanda ka gani shi ta haɗa gare ko sai ka tsugun na tsaye. Allah ka gafarta mana. Ko malam sai ya ce ma direba ya taya hito ta haya za a yi wurin wa'azi. Wanga ta yawa waɗanda ba ku labari. Direba dama ya san babu kuɗi, ya ce akara makallawa muna taya babu kuɗi, ya ce ina ruwanka. Direba ya taya shiryo, bai ma gaya malam gashi ba sai da ya zo gaban mallam. To ga ya hito, ya ce ɗauko mota. An ka ɗauki mota. Malam ya shiga mota, sai ga yaro da gudu ya zo. Malam ana kiran ka gida. Sai ya koma. Yana koma ɗaya daga cikin iyali ne, sai ta ce malam don Allah ka yi hankuri. Yau an kusan kwana kaza da ni wanke ma tuwahinka. To sai ya zan cikin tuwahin nan naka na ga 5,000 suna nan aje, ina ta ƙoƙarin ka shigo in ɗauko in baka, sai shi ɗan na mantar da ni, sai yanzu Allah ya tunatar da ni. Sai ya ce a'a ba mancewa ki ba, Allah ne ya aje min su, in dama yana son a yawa ga tahiyar ne. A to 5,000 ga wannan doguwar tahiyar baki me suke? Abinda kawai nake son mu lura nan, tsawon lokaci ta yi mai wanki ta ga dubu nawa, sannan shi bai ci giya ba. Kai don Allah ya an gamu da ƴar kaca labule, ai kaga ita ta samu na zubin adashi ko zuwa wurin biki ko. Amma dibo saboda siffanta da siffar kirki, aji take da kuɗin yau taka tunawa ta ba mallan, gobe taka tunawa ta ba mallan, Allah bai kaddara ba sai lokacin da ya so. Ta Allah ka ba mu irin waɗannan mata take. Shine sai ya ce wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duk abin da za a baka na jin daɗin rayuwar duniya shine ka samu mata ƙwarai, tana ruha ma asiri, tana tausanka, ba ta son abin da zai bata maka ne. Duk abin da za a cewa ga kacan kai da ita tsaye da tsaye kamar fagen yaƙi, ita ba ta son wannan. Irin waɗannan mata suna da gata wurin Allah.
Allah ka yawaita mana su. Malam ya ce wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi wa Muslim fi sahihihi qawluhu sallallahu alaihi wa sallam: tunkahu al-mar'a li arba'in, limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha, fadhfar bi dhati ad-din tarabat yadaka. Mu ambace su da ko nau'in mata huɗu wayanda duniyar mutane tana son auren su. Na ƙarshe sai annabi ya magana mutane na son auren mai addini. Yanzu misali kamar lokacin musabaka, in an ka samu wata ta tayi ta zanna gaban musabaka ta rera Qur'ani, masha Allah barakallah, da yawa daga cikin mazaizai sai haka suna ta gogore wurin uwayenta: ni fa yariyar nan ina son a bani ita saboda na gane ta san Qur'ani. Ai in ka san Alqur'ani alama ce ta kasan addini ko? Ko a ce maka ai wajen Bulugul Maram duk haddace take da shi. Ko bata haddace ba, in ta zo ta buga maka sauti na Husuri ko na Sadiqul Manshawi ko Abdul Basit ko dai kingin manyan manyan qurra'u wayanda ake da ji da su a duniya, abin sai ya burge ka, jikinka ya takaba, kai da san dai haka a baka dama. Dan me? Don addinin da Allah ya bata. Annabi ya ce to ita kam in ka samu yi ta zuba wato biya ga kai lissahi. Ina fata kun gane Hausa. In dai za a baka yi ta zuba wazo biya. Dama ɗabi'a auren mace kenan, in kana son mace, wato ba a son ka zan kankamo in ka tayo rabi da aure, ba a son haka nan. Wani malami yake cewa man yahtubul hasna'a yabdhul wa yasbir. Inda duk kaga wanda kaka so ta burge ka, sai malami ya ce wala ba da kuɗi, kuɗi ba da kuɗi ba har ka ce ka tayi wai ka zo bai da aure ba, wai du'a'ul haja za kai, innal hamdalillah wurin wato. Yabdhul, in ka tayi wurin bi aure ba da kuɗi, to babu laihi, amma dai to kun san auren ba mu kai ba, bari a ce shi taho ta tai ta gan shi. Kaga in ka samu ka sa'a, to wallahi nan za ka gwada martabarka. Samu envelope ka te banki ko kuma kusan wanda a kusa ga banki, ka samu sababbi kar. In kallo da 50,000 ai ka san lahewa suka yi saboda sabuncinsu. An gama tana ta yi maciwa misali, ga kanan ustazu geme masha Allahu kasun ba ka ɗage wando, wannan ba duk shi take ta kallo ba. Wanga in na aure shi to in za mu ta wurin yawo ai ni zai kwafsa min wallahi, a ce irin wanga an miji na. Malam ya ce duk ƙyale ta. To mu za mu komawa tana magana ciki ciki ko to yanzu ba ta envelope. Kuma in ka taya kaga ka bugu waya yi shiru, duk inda za ta samu number ka sai ta samu. Saboda mi? Saboda ka gyara hanya. Amma ka tayi kai wani irin kankamo, to kin san shi aure na Allah ne haƙƙon. Sannan abin da aka so ga aure soyayya, duk ka faɗi gaskiya. Kuma ba nan wurin yanzu wurin biɗa aure mace ka gane namiji wato yana iya yi mata duk abin da ya kamata ba sai ta ce gida ne. Ba haka nan mace take ba. Ba ta kuɗi. Au. In ka ba ta kuɗi nan ta gida yanzu da ita da uwarta duk ka rikita su. A kai wanga ustazu mai danshi danshi ne, wanga ustazu yana da abin hannu ne. Ina fatan mun gane. Amma ka tsaya ya ka ta ya to ai da muka gama hirar na ba ta 5,000 to san da zuwa. In kana ji ana maganar suri kana shiga ciki. Ba dai kai kace kana son ta ba, ka bi izini, to wallahi in za ka taya ka tayi da gaske.
Duk wannan yawa sai ka kakkaɗe ta tun da wuri. Amma kana son ta, ka tahi ita ta nema diban mai bisa ruwa, ta tahi wata ta ce to Allah, in Allah ya abu ba a hanawa. In tana da wata kaka ya tsegumi, ita ma can ta tarbo. Kaga duk lalura sai ta rikita ma ita. Ku yi hankuri. Da yawa muna sakin hanya ne wurin bida aure, sai ka isko muna ta wahala. Wai wani ba Allah ne ya ta bida aure da ita yariyar da uwar duk sun yadda. Kaka wadda ta haihu uba ita ta ce ba ta ba da ɗiyarta. Don Allah ga kaka ba ta shiga sharu ba shanu ba. Da an ka zo an ka faɗa mai sai ya ce to ba matsala. Ta ce ita wallah ba ta ba da ɗiyarta, ba ta ba da jikanyarta. Ni an ka ci ni za a ba jikanyarta. Da ya taya sai ya samu irin ƙaton a tanhon nan. Ya cika hannu ne da yan 200 irin waɗancan na dauri. Sababbi kar. Ya ta yi tsufa, ai shi ne wanda ya taho wurin wanci. Sai ta kama magana can ciki-ciki, kamar mai jin kwana. Yadda ya bi ta da can ya ce to kakanmu mu za mu koma, kuma mun gode da tarban da an kai mana. To na gode ni ma. Sai ya ce amma dai ga ɗan wanga abin. Miƙo hannu da ta kasi ya bata turmin zani. Ta kai ta aje, sai ya cika mata hannu da yan 200 na wajen kusan 10,000. Wai kun san abin da ta ce? Allah ya sa ku mutu tare. Ka bar wargi wallahi in kana so. Allah ne ka faɗa muku. Amma kai ustazanci za a gwadi. Allah shi gafarta mana. To karatunmu zai ci gaba a aya ta 6 a suratul Tahrim. Allah ta'ala sai ya ce:
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ci gaba.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا اغفر لنا
ربنا أتمم لنا
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا.
إنك
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
إنك Ƙara guda.
أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Na'am, cikin darussan da malamai tafsiri ya ce wannan sura tana ɗauke da shi, ya ce akwai magana akan tarbiyyar iyaye zuwa ga 'ya'yansu. In ba mu manci ba lokacin da muka karanta muqaddima ko? To ga magana ta zo cewa Allah ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Ya ku waɗanda na yi imani da Allah, ku kare kawunanku da iyalanku. A ɗaya daga cikin darussan muka ce in an ka ce iyali, kalma ce wadda ke farawa daga matanka, sannan kuma ɗiyan da Allah ya baka, ko kuma waɗanda Allah ya aza su ko a ce ya sanya su ƙarƙashinka. Kamar yaya? Shine bilhamli ala ta'atillah. Matanka da ɗiyanka da duk wanda yake ƙarƙashinka, Allah ya ce ka ji tsoron Allah, ka kare shi ta hanyar ɗora shi ga yi ma Allah ɗa'a. Inda duk Allah ya baka mata ko Allah ya baka ɗiya ko wanda kake wakilci a kai ne, to ka yi iyayenka wurin aza shi ga abin da biyayya ga Allah. Kare wannan shine ku kare su daga wuta. Wa quduhan nasu, wadda ita wutan na makamashinta su ne mutanen da sun ka mutu akan kafirci. Wal hijara, da duwar watsu, shine ka asnamihim minha, misali gumakan da anka yi da duwar watsu. Ya'ani annaha mufratatul harara, in anka ce har da duci zai iya konewa a cikin wuta, ya nuna wannan wutar zahinta ya kai matuƙa. Tuttaqadu bima zukira, ita wannan wuta ana kunna ta da abin da kaji an yi bayani na mutane da duwar watsu. La kanarin duniya, ba kamar misalin wutar duniya ba ne wadda take tuttaqadu bil hatab, ana kunna ta da itatuwa ko yayi ko takardu ko wasu ledodi. Wa nahawahu, akwai kwatankwacin irin wannan musiba da aka wannan wutar da ake baka umarnin ka kare matanka da ɗiyanka daga garita, saboda alaiha mala'ika, masu kula da wannan wutar da za a ƙone wanda ya mutu akan kahirci da kuma abubuwan da an kai riƙa an kai tema Allah kahirci da su. To waɗanda ke kula da wannan wutar mala'iku ne. A suratul Muddathir Ubangiji ta'ala ya ba mu labari.
عليها 19.
Wato akwai mala'iku guda 19, su ne masu kula da kai koman da duk za a yi a cikin wata jahannama. Mala'ika nawa? 19. Mala'iki guda tallin tal Allah ya ba duniya, ya ishi ya duk abin da Allah yake so game da mutanen duniya. Amma ku dibi wata jahannama, ko in ce wutar lahira, Allah zai tattara mala'iki, ko ma ya tattara, ya ba su dama da inci, duk abin da zai wakana a cikinta su 19 ɗin nan, su Allah ya wakilta. Allah ka gafarta mana. Duk me yasa an ka ambato wannan tarin azaba? Wato duk dai don ku ji ƙarhi da tsoro, ku zabura don ku kare kawunan naku ɗin daga wannan wutar, da kuma matanku da ɗayanku. Jama'a, za a kare kanka daga shiga wutar lahira? Wutar lahira za a kare kanka daga shigarta? Ai yana ganin sai ka san Allah ko? Kuma sai ka san addinin Allah, sai ka san matsayin wanda Allah ya turo da addini.
Baka san Allah ba, kana ya kare kanka a wutar lahira. Shi na sa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa abinda Allah ka nuhi nan, ku tashi ku yi karatu ku karantar da ɗayanku. Ku tashi ku yi mi? Kuma ku karantar da ɗayanku. Kaga wannan kalubalen muna cikin sosai. Kai ka yi zanne ba ka karatun na addini yau, ba ka karatun addini na gobe. Sannan ga ɗiyanka, ɗiyan ga Allah ya baka su rututu, babu ruwanka da karatun addinin su, babu ruwanka da karatun boko ɗin su. Kuma jiddadin abin da haka ita wata a ƙara haihu ma wasu. Shin da kai da su irin wagga rayuwa, kana ganin an ka te lahira ba sai da Allah ya so ba? To shine Allah sai ya ma gargaɗi tun nan duniya. Kwaci kanka da kanka, kuma a ƙwato matan, a ƙwato ɗayanka. Da yawa in ka dibi irin yadda ɗiyanmu suke a cikin shiyoyi ko cikin gari, wallahi in ka san abin da ka kai hankalinka zai tashi. In dai an ka ci gaba da rayuwa haka, to wallahi ga kai mamaki a waye gari wasu masallatai an ruhe su. Kun san dalili? To babu waɗanda za a jagoranta al'ummar musulmi masallatan, don ba a karatun. To ka yi karatu zuwa ƙarshen firamare ko zuwa JS3 shine karatu a rayuwar mu ta yau. Ƙaddara ka ce makarantar kuɗi ka kai ɗanka. Mu a nan inda muke ba mu da irin waɗannan ƙwararrun ko cancantattun ko ingantattun makarantun kuɗi yadda ya kamata, don ba mu da malamai. Ko makaranta tana son ta ba da ilimi mai quality, tunda ba malamai ya za ta yi? Za ta yi da mata ya tsara. Ya ƙara firamare, ya te JS3, yana ganin shi yanzu ya kai walawala daina, ya kai wani lumɗafifi ne, ya tsaya ne. In ba hankali ba shi kenan sai shi ma ya shiga bai ɗan kuɗi. Ina boko kai wala malam gari ne ba ta ƙarewa. In ka tashi ta yi tsohi ka ce musu a baka na sayan biro, a ce maka dai bari ana zuwa. Da na gabata karewa ni ma sai na koma gidan gawai. Allah ka shirya da mu. Jama'a yanzu yaron ga da laifi ko uba ne? Uba ne. In ka zo ka zanna ka ga irin tidimar da uban ka yi na karin su ya ko marice ko rana, sai ga da za a kasa abin nan biyu, kai a baka rabi ka tai makaranta, da baka da matsala. Islamiyoyin ga da muka cewa ga sunan muna da su. Da yawan malamanmu na islamiyya wallahi don Allah ne suka yi. Kuma ka je ka tambayi malam babba, ana ba da kuɗin mako? Za a jaraba a ce a kawo kuɗin report card, ana bayawa. Kuɗin hutu ana bayawa. Cikin ɗalibai in ka kasa kaso uku, da kyar da su ɗungoshi kaso guda da rabin kaso guda za su ba da kuɗi. Ina kaso guda da rabi? Uwayensu ba su bayar ba. Kuma ya magana, ai malamin nan namu akwai ƙoƙari, amma dai kuwa ba ku da ƙoƙari. Ka san yanzu mutane mu suna jahilci. Wai mallamin Allah shi ka cewa dole sai ya ji daɗi, awo haƙƙun jin daɗi na jahilin Allah ne ko?
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
To tsaya nan, malam ne ka kawo mana hujja. Ashe ka sa shadda ko ka samu wata tangaram aka ce mata kuwa irin mayan hulunan tangaram ko ayo ma farfesu Na kayan ciki koko na kaji ko na kihi. In ɗan mala tsairo a kawo lemu na musamman a aji ma. Sai Allah ya ce duk waɗannan abubuwan na masu imani ne a nan rayuwar duniya. Allah don masu imani ɗaya waɗannan abubuwan. Haka wallahi ustazu ka samu kuɗi, ga ka tsaya kai ko da yaushe yan kallon tabo. Jiddadu an ganka da hulla tun ta aurenka na fare. Hullarka ta aurenka na fare. Wai saboda mutane in yanzu kana sa kaya masu kyau to ko sadaka ba a baka. To kai ka kar makalla kayan zanne kenan dole sai an baka sadaka. Abinda ɗalibai ba su gane ba. A duniya cikin ni'imar da Allah ya wa ɗalibai hususan na sunna, za ka isko babu wanda ya kai su sanin sirrin yadda za su roƙi Allah, Allah shi kawo masu abinda suke buƙata take yanke. Allah ya ji kan Ibn Baz. Ai da yau muna ji ana faɗi ne ko? Ibn Baz babban malamin na wannan zamani namu game da abin da ya shahi tauhidi da aƙida da kuma fatawa. Ake mai tambaya game da wata addu'a. Hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa inna ila rabbina laraghibun. Aka ce akar maka Allah ni matsayin wannan addu'a. Sai ce kun ga addu'a ga ta, ban taba karanta ta ba ga tahiyata ta ƙarshe face Allah ya ban abin da na sa ni karanta ta. Face Allah ya ba shi me? To kai da ka san waɗanda sirrukan za a koma ka mutu dole sai an kawo ma sadaka. Kai baka san sadaka ta mabukata ba ce. Roƙi Allah, san sirruka na sunna yadda aka roƙon Allah, kaga yadda sai an ƙwanƙwasa ma, in ma ka hito sai an baka hankuri, kuma a baka kayan ka koma cikin gida. Ubangiji ya ruha maka asiri, kuma to sai ta kumburi masha Allah, kamar mai ciwon daji ko kai ta fantamawa saboda ka mayan ma Allah al'amarinka. Allah ka shirya da mu, kuma Allah ya ganar da mu. Da haka mu ji tsoron Allah. Wallahi mu muci mallaman mu, hususan mallaman sunna. Ba ka da lokacin da zaka ɗauka littafi da saya ko da rana ko da marici ka tai gaban mallam. To yanzu duk inda aka wani majalisi na karatu, kallaha ma kanka zaka dinga samu ka tai ka zanna, ka dinga cinta kai ma gwargwadon abin da na sauƙaƙa. Ɗayanka ka yi ƙoƙari su san Allah, su san addinin musulunci, su san wa'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin abin da zai sa ka waye gari ka kare kanka, ka kare ɗayanka daga wuta. Allah ya kare mu daga gare ta. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da ba da labarin mala'ikun da an ka ba kula da wutar lahira. Yace ghilazun min ghilazil qalb, zukatansu ƙeƙasassu ne. La yarhamuna idza sturhamu. Duk lokacin da an ka ce don Allah ku tausaya, a'a su kama ka ƙara masu. Wannan su da yadda wannan sifar dama Allah bai yi tausayi cikin zukatansu ba, don ɗaya a azabtar da waɗanda ya kaso ne a cikin wutar jahannama. Allah ya halicce su. Kaga magana tausayi na take gina. Amma wannan ba wai ka samu dama ba ne don kana karan kwastan ko kana karan ni aka ce musu immigration ko kana karan police ko abin da ya kama da haka. Wani ka taimaka mana mu kai kayan ga mu samu abinci. Ya ce shi wallahi bai ba Allah. Da inda yana awa Allah yana zakkuwa ne, wallahi ka ku lalata harkarka. In ka ce ba kawai Allah kenan ka shiga gonar Allah. Shi ne za ka ga Mafi yawancin waɗanda ake ce ma waɗannan karnan, sai ka isko an gama rayuwa ya caban kaɗi. A yi ta ansa kuɗin, a yi ta ansa kuɗin, amma ka tsora ido ka ga yadda tsuha zai tahowa. Abin duk da aka ce ma an sayi, an sai kaza, an tara kaza, ko moge zura mai ido. Ba dai shi bai tausayi ba, bai ma Allah ko, to ba shi da Allah ka ga yadda za su ƙarewa. Aiki ka kai, an biɗi alhar makka, yi don Allah, to zan yi don Allah, amma kuma kaza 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 kaza. Allah shi gane ka damu da shi cikin lalurarka, ka ga yadda zai ci gaba da turuwa ma asiri da taimaka maka. Amma babu kunya, babu tsoro, wai kai ba kawa Allah, kana bawan Allah. Allah ka shirye da mu. Khuliqu min al-ghadab, su don hushi dai Allah ya halice su. Wa hubbiba ilaihim azab al-khalq, Allah ya sanya musu son azabtar da wanda duk aka kai cikin wata jahannama. Kama hubbiba li bani adam akala ta'am wa shurb ash-sharab, kama yadda dan adam a rayuwa abin da yake so shine ya samu abinci ko ya samu abin sha. Dan adam na da wannan sha'awa. Eh? Inda duka kawo mai abinci to zai baka mamaki. Ya gama cin abinci sai ka kawo mai abin sha, dan adam zai baka mamaki. Saboda tsananin son da Allah ya sama dan adam ga abinci da kuma son shan abin sha. To Allah ka ba mu mai daɗi, in ji Malam Abba Jega. Shidadun ko, sannan mala'ikun nan suna da tsanani wurin riko, la ya'suna Allah ma amara, da Ubangiji ya ba su umarni to ba su saba mashi. Badal min aljalala, ma'ana wala ya'suna amra Allah. Mala'ikun da ke kula da wata Allah ba su saba ma umarnin Allah. Kowa kake da Allah ya ce a gana ma arka ne, wallahi sai ka shashi. Wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna yin abin da Allah ya umarce su su yi. Shine yaqbaluna awamirahu, suna karɓar umarnin Allah, wa yaltazimunaha, suna lizimtuwa bin umarnin Allah, wa yu'adduna ma yu'maruna bihi, suna yin abin da an ka umarce su da su yi, wala yatathaqaluna anhu, duk abin da Allah ya ce su yi ba su yin nauyin jiki. Sannan wala yatanawuna fihi, ma'ana ba su ɓata lokaci, ba nauyin jiki, babu ɓata lokaci, kawai za su yi abin da Allah ya ba su umarni. Jama'a, wannan ita ce wutar da Allah ya ce mu kare kanmu mu kuma mu kare matanmu da ɗiyanmu. Yanzu ya ishe ka, ka jiya da kunnanka, fatanmu mu da kai Allah ya fahimtar da mu. Kada ka yadda ka tai lahira Allah ya ɗauko ma wannan sauti a ce ku sa mai shi jiya, ko Allah ya ce a kawo bidiyon tarurrukan nan da an kai ana ta karantar da mutane, ko gwada mai. Shin lokacin da an kai wannan maganganun, ai lokacin kana gincire bakin garkarka ko ƙofar ɗakin matarka ko kana kwance wuri kaza, shin duk baka ji wannan ba? Ƙarya da shi daga alƙali, ane ma Allah ƙarya, yana cewa a'a, ga sauti ga bidiyo, duk yanzu nan haɗuwa ga da kwa ga mun yi, sai an gwada mana ita ranar alkiyama.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Allah ka bani labari.
كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Na'am, wato Allah ka ba mu labari game da abubuwan da muke gudanarwa a rayuwar duniya. A suratul Isra'i. Cewa in kiyama ta zo, kowane mu akwai abin recording da an karata ya mai gawaya. Duk yadda ka so gani ba hauka ba ka gani ne. Lalaba ko da taɗi ka gaji ba ka ganin shi, amma dai Allah ya ce yana nan. Matsayinka na bawan Allah ka yadda yana nan. Allah ya ce in kiyama ta tsayo, Sai a mai sai littafi rubuce. Ha to ai ni na yata tun da littafi za a mai sai. Ai nan ba ma tsaya ne karatun ba balle in iya karantawa. Ba haka na kiyama take ba. Duk takwalcinka in kiyama ta tsayo ka iya karatu ka iya karantawa. Komi an ka baka za ka karanta. Sai a kai maka da komi rubuci wanda ya gudana a rayuwarka. Kuma ka ji inda matsalar kiyama take. Kai da kanka za ka karanta ma kanka abubuwan da ka yi. Ba ka cewa an ƙara ma ko an rage ma. Komi kai sai a ci to karanta da kanka. Da haka yanzu an ba wa'azi. Ka jiya to ina hankalinka ya dan uwa. Allah ka shirye da mu. Mu ƙara guda ko da ya ce ya ayyuhal ladhina kafaru ko ina ganin ainan ne. Ya ku wa'anda sun ka kahirci bi tarki anfusahum wa ahlihim hamalan an ta'a. Ma'ana na an ka ce kahircewa wa'anda su da kansu da matan nasu da ɗiyansu sun yi tabbatun kawunansu hamalan sagaga. In an ka ce kaiwa da aita yake sagaga, an nuna yana da hankalin addini, yana da lura, an nuna yana da tsari. To alama ce ta ka ƙi kula da addininka kuma ka ƙi kula da shi ga matanka da ɗiyanka. Alama ce ta kana matsayin sagaga. Ani ta'a, shi dai bai ma Allah biyayya. Shina ji shina gani a kiran sallah ta farilla, a yi a gama shina nan kwanci ne. In ma ya ga dama sannan shi, ran da bai ga dama ba shi share, kuma ya ce babu uban da ya isa shi mai magana. A shin jama'a cikin mutane babu irin waɗanga? Akwai su. In sallah kuma kahirci ne fa kai. Shin to kai ba kai sallah ba, idan don ka ta gida ka isko matarka ba ta yi sallah ba, ba shi kenan ba. Tara ta iso 10. Ɗiyanka duk birin kyaɗuwar da suka yi, baka damu batun da dai kai dai ɗiyanka ne. Ba su sallah, ba su azumi, duk abin da aka yi na addini ba su yi. Ba wai ka ji ba ka gani kuma ba ka komi. Amma kuma yanzu a ɗan taɓe su saboda wani abin duniya, duk gari kowa sai ya je an taɓa ma ɗiya, an taɓi ɗiyanka, kai da ka taɓe Allah ba, sai Allah shi ƙyale ka. Allah ka shirya da mu. Wa qad umiru bi wiqayatihi ma 'anil nar. Kai da kanka da iyalanka Allah ya umurce ka ku yi ƙoƙari ku kare kanku daga shiga wuta. Jama'a ba karanci addini ba, ba ka addini. Ai wanda bai ganka cikin wuta ba to ba ai kiyama ba, tunda ba ka addini. Ni ta ko wutar lahira da mata marasa addini ce. Allah ka shirya da mu. Walam yaf'alu, duk abin da Allah yake cewa ayi ba su yi ba. Sai Allah ya ce la ta'tadiru al-yawma, kai yau babu wani uzuri da za ku kawo ba. Ga su an gargado su, ga su ga jahannama. Ubangiji a bari in dan haɗi. Allah ya ce ina babu wani uzuri da za ka faɗi. Shi wani ganin shi kaiwa saboda ƙwarewa ta da wayo ne nan duniya shina da salon baki da iya magana ko ganin shi kai ko can lahira an ka akwai da za su yi. To kaji za ku zabura Allah a bari mu haɗi, sai Allah ya ce a'a babu wani uzuri da za ku kawowa. Yuqalu lahum zalika inda dukhulihim an-nar. A lokacin da za su shiga wuta Allah zai faɗa musu haka. Duk wani abu da za ku waɗi yanzu Allah bai saurari, an ƙare da
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Sai Ubangiji ya ce ku shige ciki, ƙasƙance walaƙanci, magana komi ban so ku yi min.
Komi ga kuci. Jama'a, wata lahira ba ke wallahi. Duk kurkukun da aka kai ka nan duniya, kace kana son magana da lauyinka, za a baka kai magana da su. Eh? To amma ban da lahira. Shi ne sa ka guji wallahi a zo ana maka wa'azi, ana karantar da kai, kana yin kunnan oshin. Ko ka ga Allah ya ruha ma asiri duniya, ka ci gaba da abin da haka yi, to ranar da za ta ɓaci tana nan ta yi. Ka gane wallahi ashe dai ka dai hasara. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Innama tujzuna ma kuntum ta'malun, ko? Allah ya ce wutar da anka ce ku shiga sakamako ne na abin da kun ka aikata can duniya. Jaza'uhu, sakamako ne. Walam yaqi nafsuhu nara. Na ana taimai wa'azi, wana ka ji tsoron Allah, ka dinga sallah, kuma in za ka yin sallah farilla ka yi cikin jam'i. Wana ka dinga kullum matarka. Ana cewa na magariba farin matarka ga ta nan ta bi daji wai wurin tutu. Kai baka sai yana daga cikin mutunta kai ba, yana daga cikin addini ka yi ma matarka masai. Da dawowa Madina bayan hijira, sai annabi ya umarci sahabbai ya ce to kowa ya gina tole gidan shi. Magana magariban farin ta bayan gari wurin tutu an ka hana. Kai shi kenan matarka ko da yaushe ga ta can bakin daji, ba ta gindin wanga danga, ba ta gindin wanga kwabri. Kuma yayi ma wa'azi an ce ka ji tsoron Allah, kare mutuncinka ko ba ka kare addinin Allah ba. Ka ji an ce to ai ni yanzu in ma an ka ce zan yi masai din kuɗin hagaran gaskiyarka. Da gama asuba ka kanta bakin daji, an ce ka kare ta kaƙiya. Ɗiyanka mata ka ban mata, tunda su haya a zo masu koko da ƙosai ko awara. Rana ta ɗago a tura su ku ta yi wurin tallar dankali. In ran Lahadi ne ka isko tun da swahi bisa talla take har tsakiyar dare. Kuma duk wanga bai isa ba. Ga matasa, in wanga ya zo wanga shi ta yi, in wanga ya zo wanga shi ta yi. Da Allah ku dibi wata jaraba da Allah ta'ala ya jarabi mu da ita ɗan lokacin ga. Yariya za ta taya ta sawo dankalin ₦1000, ta zo tun kamin azahar koko bayan azahar, ta samu tashar da ta kawa, ta tsugunna nan tana soye-soyen, babu dankali babu kuma awara. Ana magariba, ina faɗa ma in kana kai ƙarfe kaza, duk da kadde kaddawo sai ka isko group ɗin matasa, kuma duk ɗiyarka. Can da rana an yi ni talla, sannan kuma yanda da dare ta zo ta samu tasha ta suyar dankali, kuma duk kai wurinka ba matsala. Ita uwai ka san ita biyi to in ta zanna wa zai kawo min abin da zan mata hidima in ta tashi aure? Sannu kin mance da Allah, kina bata makanki lokaci. Allah ka shirye da mu. Faqad ahlakaha wa ahlakahu, ka halakar da rayuwarka kuma ka halakar da zuriyarka, don baka san addini ba, baka yi addini ba. Fa alaihi wuzr nafsihi, don haka nauyin laihin ɓadda kanka da kai yana a kanka. Wa wuzru ahlihi ma'a, haka nan da nauyin laihin zuriyarka da ka ƙi iyayenka, kaga ka daidaita su ga abin da Allah ka so da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Nauyin laihi biyu za ka ɗauka. Ka san shi wani abin da yaka cewa to yanzu irin wani mi zan ce, mi zan yi mai, Tunda dai na sa shi makarantar ga yaƙi, islamiyyar ga na sa shi yaƙi, ai shi na sa na jura mai ido ko. Amma yanzu in yan kuɗi ya ka samu yana hana ma, in ba hankali ba haka mai gari sai ka kai shi. Dangi na kusa da nesa kowa sai ka haɗa shi da shi. Yanzu ni kamar wani ɗan harkokin gada shi ka yi, a ce ko shi taimako min da ɗan abin da zan taimaka ma ‘yan ƙanne ne da uwaye ne, ya haita batuna. Kuma in ni kira shi abin da bai ta karya karya ba shi shi ka ban. Yanzu nan kana haɗa kuma kana bai a taimaka ba. Amma shi yi addini shi ma Allah da'a babu ruwanka. Allah ka shiryar da mu, kuma da yadda Allah nan za mu kwana. Daidan da mun ka faɗi Allah ta'ala shi ba mu ikon riƙewa, kuma ya mana ni'ima aiki. Kuskuren da mun kai Allah ya shahe cikin zukatanmu. Ina ganin kusan kwana 2.